Za mu fara labarin namu da nan nahiyar Afirka, inda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kuma ɗan asalin ƙasar Masar, wato Mohamed Salah, ya koma ƙungiyarsa ta Liverpool domin ya ci gaba da jiya. Dan wasan da ya samu rauni ne a lokacin da yake wakiltar ƙasarsa ta Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka da yanzu ake fafatawa ƙasar Ivory Coast. Hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ce ɗan wasan ya koma ƙasar Ingila domin likitocin ƙungiyar su ci gaba da duba lafiyarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bayyana cewa idan har ƙasar Masar ta samu zuwa wasan ƙarshe, to tana sa ran ɗan wasan zai koma domin ya buga wa ƙasar ta sa wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar ta Afirka. Amma kawo yanzu tun ya koma Ingila domin likitocin Liverpool su ci gaba da jiyar ciwon da ɗan wasan ya samu. Wakilin ɗan wasa Anthony Martial ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ƙarshen wannan kakar. Dan wasan dai kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen wannan kakar, kuma tuni aka danganta ɗan wasan da koma ƙasar Saudiya da kuma ƙungiyoyi da suke ƙasar Turkiya da kuma Jamus da ƙasar Faransa ma. Su da wakilin ɗan wasan ya bayyana cewa ɗan wasan yana nan zama a Manchester United, babu inda za shi, kuma zai ci gaba da taimakawa ƙungiyar wajen ganin cewa ta samu abin da take buƙata, musamman ma ta samu kofin zakarun Turai da take fatan samun gurbi a ƙarshen wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United domin ɗaukar ɗan wasan ta na baya, wato Kieran Trippier ɗan Ingila. Ɗan wasan dai ya koma Newcastle United ne daga Atletico Madrid, kuma yana ɗaya daga cikin zakakuran 'yan wasan da suke taimakawa ƙungiyar, kawai ya zama shine kaftin ɗin tawagar ƙungiyar. Sai dai Bayern Munich tana buƙatar ɗan wasan da zai taimaka mata, hakan yasa ta ɗauki ɗan take neman ɗan wasa Kieran Trippier domin ganin cewa ta ya taimaka mata wajen ganin cewa ta lashe gasar Bundesliga, sannan kuma ta lashe gasar cin kofin zakarun Turai da ƙungiyar take fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ɗaukar ɗan wasa Kalvin Phillips ɗan Ingila a matsayin aro na watanni 6. Ɗan wasan dai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, sai sakamakon rashin buga wasa kuma za a tafi gasar cin kofin nahiyar Turai ƙarshen wannan kakar. Hakan ya sa ɗan wasan da ke son barin ƙungiyar Manchester City domin koma ƙungiyar da zai dinga buga wasa. Hakan zai ba wa kocin tawagar Ingila Gareth Southgate damar gayyata su domin ya fafata wa ƙasar ta Ingila a gasar ta nahiyar Turai da ƙasar Jamus za ta karɓa ƙwace. Tuni ƙungiyoyi irin su Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus suka nemi aron ɗan wasan, sai ɗan wasan an bayyana cewa ya fi son zama a ƙungiyar a ƙasar Ingila domin ganin cewa ya ci gaba da buga wasanninsa. Dan wasa Moise Kean na Juventus yana dab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a matsayin aro na watanni 6. Ƙungiyoyin Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg na Jamus ne suka zarcin wannan ɗan wasa. Sai dai ana ganin ɗan wasan yana kan hanyarsa ta zuwa Spaniya domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Wasannin da za a fafata yau kuma a gasar cin kofin nahiyar Afirka da a yanzu ake fafatawa a ƙasar Masar, a wasa za a fara wasanni na uku na ƙarshe a cikin rukuni, da a yau za a fafata wasa tsakanin mai masaukin baki ƙasar Ivory Coast da kuma ƙasar Equatorial Guinea da misalin ƙarfe 6. Sai tawagar Najeriya ita ma za ta fafata da tawagar Guinea Bissau ita ma da misalin ƙarfe 6. Sai da misalin ƙarfe 9 kuma ƙasar Cape Verde za ta fafata da ƙasar Masar, sai kuma ƙasar Mozambique za ta fafata da ƙasar Ghana. A gasar Premier ta Ingila kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ce za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton. Ƙarshen labarin kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.